Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An kuma wani malami ya roƙi Allah ya yi wa Awarwasa abin da ya ga dama. 'Yan fim sun yi masa ca da raddi. Wani malami ko ɗalibin ilimi da yake nasiha a dandalin TikTok ya sake yin wani jawabi da ake ganin shiga tsakanin Allah da bawansa ne. Bayar da so jarumi Abdulwahab Awarwasa, inda ya roƙi Allah ya masa abin da ya ga dama. Kana ya bige da bayyana irin siffar da Awarwasan yake fitowa a cikin fim da kuma irin shigarsa. Ya ƙara da cewa tunda tun suna raye an yi su daina, ba abin da za su ce bayan mutuwarsu, sai Allah ya masa abin da ya ga dama.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana da za mu yi, tunda tun kuna raye muke muku nasiha ba za ku ɗauka ba, kun ƙi. To da haka addu'a da za mu yi muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ba laifi ba ne kai in ka ce Allah ji kansu tunda musulmai ne. Kuma sannan in ka ce haka ma ikhtiyar ne, zaɓi ne ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani yanzu don Allah wannan da me za ka tuna shi? Cire wuƙa, shan wiwi, safarar miyagun ƙwayoyi tare da saida su shi ne sana'arsa a fim. Kan haramun akan haramun. Ya kamata ko fim ɗin za ku yi, tunda ba za ku ji magana ba, ku dinga siffantuwa da mutanen kirki, in kun mutu za a dinga tuna ku da alkhairi. Amma ku duba ku gani, bayan haramcin fim, a fim ɗin ma haramci yake yi. Me ya amfanin wannan? Ku duba gashin kansa, me za a sa a tuna da shi? Kai yanzu ba abin kunya ba ne ana sa wannan hoton wai an sa ma rest in peace, gashi ka mutu da irin wannan abubuwa. Amma ma'isha ta Allah, in ya ga dama zai gafarta, in ya ga dama sai azabtar. Yaf'alu ma yasha, yaf'alu ma yurid. Ban ce kar ka ce Allah jikin shi ba, amma in ka ce Allah ya masa abin da ya ga dama, kamar girmama Allah ne ka ba shi ikhtiyar. Wannan shine tsakaninmu da duk wanda ya mutu yana irin wannan fasikanci na fim. Don haka ku ji gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya yanzu ana ɗauke ku. In mutuwa bata zama ma wa'azi ba, to jahannama ita tafi dacewa da kai.
Wannan jawabi bai da dama daga abokan sana'arsa daɗi ba, inda suka dinga fitowa suna yi wa malamin raddi.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam, na mun ji me kake cewa akan yan fim. Na farko, uwa ce ta haife ka, uwa ce ta haife mu. Uwarka ba ta fi uwarmu ba. Yanda ubanka bai fi ubanmu ba. Idan kai baka da wuta baka da aljanna, duk ilimin ka Allah ba zai baka aljanna ba, kuma ba zai baka wuta dan ka raba wani ba. Saboda haka abin da za mu gaya ma shine mu mun yarda da malami cewar malami Allah ya bashi sani ya faɗakar, shine ribar malami. Kuma mu abin da kake faɗa akan mu baka isa ka kwantar da mu kashe mu ba. Ai hukuma tana jin ka, gwamnati tana jin kake zagin mu. Wallahi in kana ji uwar mu ce mun zagi uwarka dan me cin uwar babarka. Mutum ya mutu baka da imani ne dan me cin uwarka, dan gutsun uwarka, baka da imani dan gutsun uwarka. Ka dinga zagin mutane, kana ci mana mutunci ana kallon ka dan gutsun uwarka. Malam Usaini gutsun uwarka. Ko me za a yi mana, a yi mana dan gutsun uwarka. Ƴaƴa ne da shi wanda kake jan bala'in a kansa, ƴaƴa ne da shi ya haihu ya haifa kamar yadda ka haifa dan me cin uwarka. Ya mutum zai mutu ka ɗauko hotonsa ka dinga zama bala'i kana malami baka san me kake faɗa ba. Durin uwar babarka kai ma ubanka ya tattaka uwarka gindi. Yanda kake mun daina rangwanta, wallahi in kai sai mun ma ubanka ya tsira uwarka gindi daga nan har ɗan batta. Kowa yake durin uwarka, kuma duk wanda zai kama mun ya fasa ubansa ya ci mai cin uwarsa daga nan har Zaria dan gutsun uwarka. Yanda za ka yi mana wallahi sai mun ma. Tunda ba za ka faɗa abin da Allah ya ce kawai kai tsaye ka faɗa ba, sai mutum ya mutu ka dinga ɗauko hotonsa kana faɗa alkamai ya kansa dan gutsun uwarka, dan gutsun uwarka.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Ayatullahi Tage. Malam Hussein, na mamaki duba da irin yadda muke kyautata zatonmu sosai ga Profesa Imam Makari, saboda ko ba komai ni na yarda sosai da tafiyar da Makari yake yi, kuma ina cikin wanda suke bibiyar abubuwan Makari domin yadda da irin imaninsa. Amma na kasa gaskata cewar kana tare da Imam Makari. A dalili shine ni dai na san ni ba mai ilimi ba ne. Duk abin da za ka faɗa a kaina kana da damar ka faɗa, kamar yadda ni ma ina da damar na faɗi abin da na gani a gurinka wanda ka yi, wanda nake da yaƙinin cewar kamar ba daidai ba ne idan na kalli tafiyar magabatanka, tunda kai ka ce kai sufi ne.
Kuma kana cikin sufa wani ɗin sufanci. Ni da iya tunanina da yanayin yadda na ga abubuwan Imam Makari nan, Abdul Jabbar ya yi abubuwa aka yanke masa hukunci, amma Makari ne ya yi masa adalci wajen bayyanar da wasu abubuwa daga gare shi. Amma Malam Hussein, ka kasa yi wa mutane irin wannan uzurin, ba kuma uzuri ba ne, ba cewa muka kai mana uzuri ba, domin kai ɗin nan ba za ka iya ba wani wuta ba, ba za ka iya ba wani aljanna ba. Sannan soyayya ka da wani ba za ta kai shi wuta ba, sannan soyayya ka da wani ba za ta kai shi aljanna ba. Ko in ce ƙiyayya ka da wani ba za ta kai shi wuta ba, soyayya ka da wani ba za ta kai shi aljanna ba. Malami ne kai, naka kai kira ne. Idan ka yi kira, wanda Allah ya rabauta da tsira sai ya bi kiran da kai. Wanda Allah ya riga ya sa cewa wannan mutumin ba zai rabauta da tsira ba, kamar kafiran da aka yi da wanda har akwai babbannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda idan nagartar ɗabi'un ɗan adam za ta sa a bi shi, to tabbas wannan babbannin na manzon Allah sun yarda da shi kuma za su bi shi. Amma da Allah ya ba su da rabo, ba masu rabo ba ne ba, su bi shi ba. Ban ce maka fim daidai ba ne, ban ce maka kaza ba, amma dan Allah ka duba abin wanda ya mutu, ka yi haƙuri. Ko da ma a ce wani abu ne tsakaninka da mutum, in an ce ya mutu shikenan. Idan ka ga ba za ka iya faɗar komai ba na alkhairi a kansa, ka yi shiru, haka annabi ya umarce mu. Amma fa in dai har abin da ka faɗa gaskiya ne, kai almajirin Profesa Makari ne kuma sufi, wanda ni na sani, ai haƙuri, ni ba mai ilimi ba ne ba, amma dai ina ganin abubuwan ka da yawa waɗanda ni a iya tunanina, ba ilimina ba, tunanina akwai gyara a ciki. To Allah dai ya samu gyara, amma dai wannan abin da kake, dan Allah ka san ta ya za ka kira mutane su bi Allah. Na gode.
Shi kuwa Aminu Ala abin da ya saba yi ga karatuttukan malamai yayi, wato ya yanko bidiyon malamin ya saka a shafinsa gami da bidiyon sai yana sauraron jawabin malamin. Wanda hakan ya sa aka kasa fahimta suka yake ko goyon bayan malamin, wanda wasu na taraddi ga malamin, wasu na haɗawa har da Alan da sauran maganganu a shafinsa.
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana ta zami, tunda tun kuna raye muke muku nasiha ba za ku ɗauka ba, kun ƙi. To da haka addu'a da za mu muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ba laifi ba ne kai in ka ce Allah ji kansu, tunda musulmai ne. Kuma sannan in ka ce haka ma ikhtiyar ne, zaɓi ne ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani yanzu dan Allah wannan da me zaka tuna shi? Cire wuƙa, shan wiwi, safarar miyagun ƙwayoyi tare da saida su shine sana'a sa fim.
Sai dai ko a jiya mun kawo muku lakcar babban malamin addinin na Kano, Adam Abdallah Kano, da ya bayyana bai kamata dan mutum ya mutu yana fim a masa mummunan fata ko yanke masa hukunci tun a duniya ba, musamman kasancewa yana da kalmar shahada yana kuma sauran ibadu.
Sai dai mutuwa irin wannan ta mutum musulmi mai kalmar shahada, mai la ilaha illallah, an fahimta ya cewa la ilaha illallah, ai ba wani mutum duk duniya da zai masa hukunci da wuta ko aljanna. Wannan sai dai mutum jahili ne bai san me yake yi ba. Dan yana yin fim baya nuna ba zai shiga aljanna ba. Mu wannan shine ra'ayinmu. Dan yana aikata wani abu na sako, wannan rahamar Allah tana da faɗi da yalwa. Allah in ya soye masa rahama, in ya soye masa azaba. Ba nawa ba ne azaba ba ko rahama ba naka ba ne ba, baya hannunka baya hannuna. Abinda nake son na ja hankali akai abu uku ne. Abu na farko shine duk mai sana'a irin tasa in zai bari ya fi kyau, in ba zai bari ba to ya tsaftace sana'ar tasa.
Assalamu alaikum yan uwa, da Allah ina ba da haƙuri a bisa postin da ne akan wa'innan bayan Allah da suka rasu, wanda abin da nake nufi daban, abin da kuma mutane suka karkata fahimta ta daban, daga yan uwansa da dukkan wanda ya ji haushi da wanda suke zagi, na yafe musu kuma dan Allah ni ma a yafe mun. Amma yadda kuke tunani ba haka nake nufi ba. Yana da kyau in mutum ya magana ta falsafanci ko ta ilimi, ku tambayi ba'asi. Duk da dai cewa akwai waɗanda sun yi min raddi ne da zagi domin saɓanin bambancin ra'ayi, to amma akwai waɗanda na ga sun yi magana ta hankali. Daga ciki akwai wannan Ayatollah ɗin wanda yake comedy, shi ma na ga ya magana ta hankali.
Don haka ina ba da haƙuri, insha Allahu kuma zan biyo da bidiyo da za a yi cikakken bayani. Ina kyautata zaton cewa duk wanda yake ƙaunar Allah da gaskiya zai fahimce ni. Na san musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ni ma zan iya yin kuskure, ba ban fi ƙarfin kuskure ba. Allah ya samu.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.